Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske.
Kashi na 56.
Jiki na rawar tsoro ɗan mama ya dubi Lantana yana faɗin, na shiga uku ne ɗan mama. Lantas, kayan wa kika sata? Bashin wa kika ci da ya aiko miki da waɗannan marasa imanin? Ko dai nawa kika ci ki daure ki biya. Kada ki bari su tafi da mu shaidu kwata. Dan wallahi idan suka tafi da mutum sai dai a fara zaman makokinsa tun kafin gawarsa ta iso. Ba su da imani waɗannan mutanen da kike ganin su. Yanda kayansu suke baƙaƙe haka zuciyoyinsu suke. Ga shegen taurin kai ya giginya. Ka rufe mana baki a gurin ko na saba maka kamanni. Dan iska mai rage wa maza daraja. Ibilishi kawai. Kana namiji kana rage wa kanka daraja kana cewa kai mace ne. Faɗin ɗaya daga cikin masu kama da samudawan da Rafik ya zo da su yana kallon ɗan mama. Ɗan mama ya tsit kamar ruwa ya cinye shi. Sai jujjuya ƙananan idanunsa yake yi kamar jaɓa taso gulma. Suna nan durƙushe a ƙasa su Abdullahi suka gama fito da sauran mutanen gidan. Ciki har da Nadira da ta hakimci a ɗaki tana jiran zuwan Rafik da kuma 'yan matan gidan. Kafin Mustapha da ke ɗingisa ƙafarsa ya biyo baya. Yana ganin Rafik tsaye a falo ya murmushi, sannan ba tare da ya ce komai ba, ya ɗingisa ya tsaya a gabansa. Na san me kake so ka ce. Kana so ka ce min yau babu hanyar gudu. Yau babu dabara, babu abin yi. Kana so ka ce yau dubuna ta cika. Kuma ka yi gaskiya, saboda a yanzu hakan ne. Mustapha ba shi da wata madafa, saboda ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Ka cika magana ka ta cewa sai ka kai ni gidan kurkuku. And you prove it. Mustapha yana kai ƙarshen magana ya ɗago da hannayensa duka biyu ya miƙa wa Rafik, alamun ya saka masa handcuffs. Rafik da ya haɗe fuska yana kallon sa har ya gama jawabinsa da yake yi, ya ɗan juya kaɗan ya kalli Sani, sannan ya masa alama da ya bashi handcuffs ɗin. Cike da bin umarni Sani ya miƙa masa handcuffs ɗin, sannan ya ja baya. Rafik ya kamo hannayen Mustapha ba tare da nuna wata alama ta ya san shi ba, ya datse hannayen nasa, sannan ya juya ya kalli sauran abokan aikinsa. Ku saka su a mota. Yana shirin juyawa Nadira da mamaki ya hana ta magana ta ce, mu me laifinmu a ciki? Rafik ya kalle ta fuskar nan a haɗe kamar ba shi ba. Ya ce a halin yanzu kowa abin zargi ne a cikin ku. Don haka za mu tafi da ku headquarter. Idan har ba ku da laifi za mu sake ku. DSS ba mugaye ba ne. Bai kai ga dire aya ba, ɗan mama ya dakatar da shi yana ɗora hannu a ƙirji. Wa, ku ɗin ne ba mugaye ba? To ai ko ku ne jikokin Malam Zalimu. Ku ɗin da idan mutum ya shiga hannu ku uwar da ta haife shi ma kasa gane shi take yi? Ni dai gaskiya ba zan bi ku ba. Sai ya shiru yana kallon wancan basamudan da ɗazu ya daka masa tsawa, sannan ya kalli Rafik. To na ji za mu je. Tunda dai ku duka nan mata ne ai sai ku kawo ƴar uwarmu mace ta zo ta fitar da mu ba wannan zindiƙin ba. Lalle wannan mutumin ɗan rainin hankali ne. Aukai nan mace ne? Hussein ya yi kwafa. Za ka gane bambancin mace da namiji idan ka shiga ɗakin mutuwa. Dan mama ya fashe da kukan da babu hawaye yana ɓare baki kamar takardar da bata da amfani. Na shiga uku ni ɗan mama, wayyo Allah wayyo rayuwa, Lantas kin gama da rayuwa ta kin cuce ni. Wannan yana ɓata mana lokaci, ku ɗauko shi mu tafi da shi. Faɗin Rafik yana jan hannun Mustapha zuwa waje. Basamudan na shirin kama ɗan mama, ya zille yana ƙara wa kukansa na ƙarya volume. Wayyo Allah zai taɓa ni, na shiga uku na. Kai ram kake ko rago? Ka zo ka ce kada wannan gardin ya taɓa ni. Bai kai ga rufe bakinsa ba Basamudan ne ya masa ɗaukan amarya. Ya ɗora shi a kafaɗa kamar ya ɗauki kayan wanki. Dan mama ya shiga ihu tun ƙarfinsa yana watsal-watsal da ƙafarsa kamar kifin da ya fito daga cikin ruwa. Rafik na shirin saka Mustapha a mota ƙara harbi ya cika layin da suke. Hakan ya sa ya fasa saka Mustapha a mota. Ya ja hannunsa suka ɓuya a bayan mota. Yayin da ya ba wasu Usaini umarnin koma cikin gidan da su Lantana. Dan mama da ya ji ƙarar harbi kuma ya ga kafafunsa a ƙasa bayan da Basamudan na ya sauke shi, sai ya ranta a nakare. Yana faɗuwa yana tashi haka ya bar layin. Rafik ya ɗauki bindigarsa, sannan ya leƙa bayan motar da suka ɓuya shi da Mustapha, yana neman ta inda harbin ya fito. Can nesa da su ya hangi mutum akan babur, hannunsa riƙe da bindiga, cike da dabara ya saita mutumin. Sai dai kafin ya kai ga matsa kunamar bindigar, mutumin kan babur ɗin ya matsa tasa, sai ya saurin koma bayan mota ya sake ɓuya. Haka suka shiga ɗauki ba daɗi tsakaninsa da mutumin ayon, har buletsin bindigarsa suka ƙare. Kuma duk wannan abin yana faruwa ne akan idon Mustapha da ya zauna a ƙasa, baya komai sai kallon Rafik ɗin. Yayin da su Husaini suka koma cikin gidan Lantana tare da Sinadira, gudun kada wani abin ya taɓa lafiyarsu. Ko da Rafik ya tabbatar da cewa bullet ɗin da ke cikin bindigarsa sun ƙare, sai ya cille da ita. Sannan ya kwale kiran sunan Sani daga inda suke. Sani, ka cillo min bindigar ka yanzu. Oke sa. Sani ya amsa daga cikin gidan Lantana. Zan fito bayan na ƙirga ɗaya, biyu, uku. Yana kaiwa ukun ya miƙe ya fito daga bayan motar don karɓar bindigar Sani. Hakan ya bawa yaron ayon damar saita Rafik. Sannan kafin ya ankara ya matsa kunamar bindigarsa. Kuma harsashin ya tafi, sannan ya samu gangar jiki. Amma kuma tawa aka samu? Shi kansa Rafik bai san gangar jikin wa aka harba ba, Har sai da ya juyo bayan jin fita harbin. Wata arada ce ta sauko tun daga sama ta ɗaya ta dara a kansa, sakamakon ganin amininsa dafa da gefen cikinsa da ya fara zubar da jini nan take. Alamun da shi aka harba. Ko kafin ya gama tantance abin da yake faruwa, har Mustapha da ya tare masa harbin ya kai ƙasa. Hakan ya sa hankali tashe, baki buɗe Rafik ya kalle shi. Sannan ya ɗaga kai ya kalli yaron Ayon da ke ƙoƙarin gudu. Cikin wata kalar razananniyar murya ya ba wa su Hussein umarni na kada su bari ya gudu, su kamo shi. Yana gama faɗin hakan ya zube gwiwoyinsa a ƙasa a gaban Mustapha da ke tarin jini. Yayin da su Hussein suka fito daga gidan Lantana don cika umarnin shugabansu. Tuni ƙwalla ta soma zuba daga idon Rafik. Hannayensa na rawa ya kai ya kamo abokinsa, sannan ya ɗora kansa akan cinyarsa. Hawaye idanunsa na sauka akan fuskar Mustapha. Cikin jin raɗaɗi da kuma azaba Mustapha ya kalli Rafik. Gaba ɗaya jijiyoyin fuskarsa da na wuyansa sun fito raɗa-raɗa kamar wayoyin lantarki. Ga kuma tarin jinin da yake yi. Kazalika kuma cikinsa ma na zubar da jini. Cikin ƙarfin hali irin nasa ya murmushi yana jan numfashi da ƙyar. "Rama," ya faɗa a hankali yana tari haɗe da jini. Rafik ya girgiza kansa, ƙwalla na zubo masa, sannan ya taɓa fuskar Mustapha. "Abokina," Mustapha ya janyo numfashinsa da ke shirin barin gangan jikinsa, sannan ya kalli Rafik. "Abota da kai babban rabo ne, Rama, kuma dan na mutu ta dalilinka ba zai zama kuskure ba. Kai babban abokina ne da ban taɓa samun kamarsa ba. A halin yanzu ni tawa ta ƙare, don na tabbatar da mahaifina ne yake kirana. Ina so ka kula da ƙanwata da kuma mahaifiyata bayan raina." Ya ƙara shi yana yin tarin jini. Rafik ya girgiza kansa yana taɓa fuskarsa. "Babu abin da zai same ka, Mustapha, zan kai ka asibiti. Za ka warke." Mustapha ya girgiza kai. "Ba zan warke ba, Rama, saboda zan yi tafiyar da babu dawowa. Kada ka takura wa kanka da tunanin mutumin banza irina. Ka ci gaba da rayuwarka, Rafiq Ahmad Muhammad abokina." Rafiq ya ɗaga shi da ƙyar saboda yadda jikinsa ya ƙara nauyi. Ya jingina shi da jikin mota yana faɗa wa kansa lokacin mutuwar Mustapha bai yi ba. To ya ma za a yi mutu? Ya ga mutum yanzu lafiya ƙalau kuma a ce zai mutu? "Ka daina wannan shirmen, za ka warke. Ina da wannan tabbacin, abokina." Yana shirin ɗaukarsa Mustapha ya riƙo hannunsa. "A halin yanzu ba ni da wata damar rayuwa. Wannan wasiya ce nake bar maka. Ka bani na ƙarasa." Rafik ya sake shi yana ƙara girgiza kansa. Hawaye kuma ba su daina zubo masa ba. "Don Allah Mustapha, ka daina." "Ba zan daina bara ba. Kafin na tafi ya kamata na nemi yafiyarka. Sannan ka roƙa min yafiyar Salma. Ka ce ta yafe min. Sannan ka ce ina taya ta murna da samun miji kamar kai." Ya ƙarashe yana kai wa hannunsa da ya ɓaci da jini tare da marin kumatun Rafik ɗin a hankali. "Kada ka taɓa raunata mata zuciya, abokina. Na san kai joy giver ne. So ka bata farin cikin da zai sa ta manta duk wani abu mara daɗi a rayuwarta. Mustapha, Mustapha, Mustapha!" Rafik ya shiga faɗa yana ta taɓa fuskarsa. Ganin ƙwayar idonsa ta yi sama, sannan jikinsa ya saki, kansa ya langwaɓe zuwa gefe. Lokacin tafiyar ya yi, tafiya irin ta har abada, tafiyar da babu dawowa, tafiyar da take zuwar wa bawa ba tare da ya shirya ba. Ayyukanka a rayuwa su ne kaɗai za su zame maka guzuri a can, kuma dama ita haka take. Ba ta sallama ballantana ta bada dates da za ta ɗauki mutum. Zaman darshan Rafik ya ƙasa yana kallon fuskar abokin rayuwarsa da bai taɓa yin kamarsa ba. Hawaye suka ci gaba da wanke masa fuska. Yana jin ina ma a cewa yana da ikon bawa wani rayuwarsa don ya rayu. To da ya sadaukar da tasa rayuwar don Mustapha ya dawo su ci gaba da rayuwa ko da yana gidan yari ne. Kansa ya ɗaga sama yana rintse ido, sannan zuciyarsa ta shiga bugu fiye da misali. Ba zato ba tsammani shi ma ya yanke jiki ya faɗi. Kandi. "A dawo lafiya," ta faɗa tana rufe ƙofar motar Hisham da ma ke ciki. Sannan ta ɗaga masa hannu a lokacin da Hisham ɗin ya ja motar. Cikin gida ta koma, kai tsaye ta wuce kicin, inda ta tarar da Kiyara na haɗa salad. Ta buɗe firij ta ɗauki ruwa, ta dawo falo ta zauna tana sha. Tunanin mijinta na mata ƙawanya, kamar daga sama ta ji ƙarar wayarta. Hakan ya sa ta kai hannu ta ɗauki wayar da ke aje akan sofa. Ta yi murmushi ganin sunan mai kiran. Sannan ta ɗaga ta kara wayar a kunnenta. A maimakon ta ji muryar Rafik, sai ta ji akasin hakan. Kuma abin da na cikin wayar ya sanar mata ya sa ta saki wayar ta faɗi ƙasa. National Hospital Abuja. Da gudu Kandi ta shiga reception tana neman wanda ya kira ta da wayar Rafik ya sanar da ita cewa yana asibiti. Kuma bata gan shi ba. Dan bata san waye ba sai da Sani ya mata magana. "Madam, ni na kira ki a waya." Ta juya ta kalle shi tana hawaye. Ta sa hannu ta share hawayen tana faɗin, "Ina yake?" "Mu je na kai ki." Ta bi bayansa tana jin kafafunta sun mata nauyi tsabar tashin hankali. Dan ita ji take yi kamar gawarsa za ta je ta tarar. Ko da suka isa ƙofar ɗakin da yake, sai ya ce mata ta jira a bakin ƙofa saboda akwai waɗanda ke ciki.
Bata musa masa ba, ta ja ta tsaya a bakin ƙofa tana safa da Marwa. Ta kai gwauro ta kai mari. Ta rasa inda za ta sa ranta ta ji daɗi. Har sai da ta ji an buɗe ƙofar. Kallon mutumin da suka fito daga cikin ɗakin tai, sannan ta kalli ɗakin. Ganin sa Andi yana kallon Kandi ya sa Sani ya ce, "Sa, ai wannan ita ce Mrs. Rafiq ɗin." "Oh, na gane, za ta iya shiga ta gan shi ai." Faɗin sa Andi yana kama hanyar barin wurin tare da mutumin da suka shiga ɗakin domin duba Rafiq. Suna barin wurin Kandi ta faɗa ɗakin. Hankalinta bai kwanta ba sai da ta ga mijinta zaune akan gadon marasa lafiya. Ya jingina bayansa da fuskar gadon yana kuka. Duk da kaso 30 na hankalinta ya kwanta, sai ta kasa samun nutsuwar ganinsa yana kuka. Don haka ta ƙarasa gare shi tana nata kukan mai hawaye. Kansa ta shafa tana faɗin amin. Bata kai ga rufe bakinta ba Rafiq ya kewaye ta da hannayensa. Sannan ya ɗora kansa akan ƙirjinta yana kuka mara sauti. Amma kuma kuka yake yi sosai. Kandi da hankalinta ya gaza kwanciya ta shafa kansa sannan ta sumbace shi lokaci guda. "Me ya faru?" Ta tambaya tana ɗagowa da fuskarsa daga jikinta. A hankali Rafiq ya sake ta yana share hanci. Kandi ta zauna a bakin gadon tana fuskantarsa kafin ta kamo hannunsa. "Gaya min abin da yake damunka." Maimakon ya yi magana sai ya kwantar da kansa akan cinyarta yana ci gaba da zubar da hawaye. "Kandi, Mustapha ya tafi. Mustapha ya mutu ya bar ni." Kandi ta lumshe idonta tana shafa kansa kafin ita ma ta kwantar da kanta a bayansa tana zubar da nata hawayen. "Allah ya gafarta masa tarin zunubansa na duniya, ya kyautata kwanciyarsa, mu kuma ya sa idan tamu ta zo mu cika da kyau da imani." Ya amsa a zuciyarsa yana ci gaba da zubar da hawaye, saboda ko da ya yi yunƙurin dakatar da su ba za su tsaya ba. Idan kuma sun tsaya zai yi kukan zuci. Kukan zuci kuma shi ya fi cutar da shi fiye da na ido. Don haka gara ya zubar da hawayen iyakar bakin iyawarsa. Saboda ba kowa ya rashi ba face shi, ya rasa abokinsa a dalilin cetonsa. Saboda da a ce Mustapha bai tare harsashin ba, da shi zai samu. A rana aka sallame shi daga asibiti, ya koma gida zuciyarsa ɗauke da raunuka marasa adadi. Da ƙyar da jibin goshi ne yasa suka yadda suka ba shi gawar Mustapha don ya sada shi da ahalinsa. Kuma hakan bata faru ba sai da ya kamo ayan da sauran yaransa, sannan ya ɗauki gawar Mustapha zuwa Hadeja. A lokacin da ya ga abin da bai taɓa gani ba, ainihin kukan nadama, wanda mahaifiyar Mustapha ta yi saboda an sanar mata da irin aikin da ɗan nata yake yi. Halin da Rafiq ya je ya ga ahalin Mustapha a ciki ya ƙara tayar masa da hankali. Kuma bai baro Hadeja ba sai da aka binne gawar Mustapha, kuma ya tabbatar da ya samu jana'iza irin wadda ta dace da kowane musulmi na ƙwarai. Kamar yadda Mustapha ya buƙata, nauyin ahalin Mustapha ya dawo kafaɗinsa, kuma ya ɗauki hakan a matsayin abu na ƙarshe da zai yi wa amininsa, don kwatanta biyansa sadaukarwar da ya masa a rayuwa. Diya. Zaune take akan gadon marasa lafiya na asibitin da suka kwana ita da Tauƙir. Ta tankwashe kafafunta tana kallon Tauƙir da ke zaune akan gadon suna kallon juna. Hannunta na hagu da aka harba na sakale cikin arm sling, yayin da na dama kuma yake kan cikinta. A hankali Tauƙir ya kai mata spoon ɗin da ke ɗauke da custard bakinta. "Daure ki sha." Sai ta girgiza masa kai, idanunta na tara ƙwalla. Spoon ɗin ya janye daga saitin bakinta yana faɗin, "Me yasa ba za ki ci komai ba?" Ta ƙi cewa komai, saboda tun jiya ta ƙi yin magana. Sai dai kallo ko ta masa alama da tana son abu kaza. Tauƙir ya girgiza kansa yana amsa sallamar Dina da Saif da suka shigo ɗakin. "Diya," faɗin Dina tana matsawa jikin gadon. Diya ta dube ta, hawayen da ke idonta na zuba. Ganin haka ya sa Tauƙir miƙewa tsaye ya koma gefen Saif suka gaisa, yayin da ita kuma Dina ta zauna kusa da Diya. "Ya jikin naki?" Diya ta ƙi ta amsa, sai kallonta da take yi kamar za ta ce wani abu. Dina ta sunkuyar da kanta, ƙwalla na zubowa daga idonta. "Na zo ne don na nemi gafararki akan irin abubuwan da na yi miki a baya. Na zalunce ki da yawa. Na ce kin sace min abubuwa da yawa, ashe ma ba ke ce kika sace min ba. Ni ce wacce na sace miki rayuwarki ga baki ɗaya. Dan Allah Diya, ina so ki yi haƙuri ki yafe min." Diya ta ci gaba da kallonta tana hawaye kafin ta ɗaga hannunta na dama da ke kan cikinta. Ta ɗora akan na Dina ta haɗe shi guri ɗaya alamun neman yafiya. Dina ta kalle ta a sa'ilin da take girgiza mata kai. Sannan a hankali ta mata alama da ta taho. Dina ta yi murmushi cikin hawaye, sannan ta matsa kusa da ita suka rungume juna suna hawaye. Saif da Tauƙir da ke tsaye daga gefe suka yi murmushi suna duban juna, kafin suka dube su lokacin da suke sakin juna. Diya na kallon Dina ta buɗe bakinta da ƙyar ta ce, Ke fa yayata ce Anti Dina. Ko me zaki min da ƙuntatawa zan yafe miki har cikin zuciyata." Dina ta yi murmushi tana riƙe hannunta. "Na gode ƴar ƙaramar ƙanwata." A lokacin su Abba suka shigo ɗakin. Babu wanda Diya ta ƙure da kallo kamar mamanta da Daɗi. Ganinsa a tare yau ya sa ta ji tana cikin sabuwar rayuwa. Farin cikin da take ciki sai ya nunku ya sake ninkuwa. Suna shigowa Dina ta tashi daga kan gadon, yayin da Anti Rahila ta zauna a gurin tana kallon ita cike da kulawa.
Shi ma Daddy zama ya a ɗaya ɓangaren suka saka ta a gaba. Idan Diya ta kalli Daddy sai ta kalli Rahila. Ta kasa gaskata cewa Daddyn da yake kwance cikin doguwar suma shi ne ya farka har yana tafiya akan ƙafafunsa. Mamanta da ta bar gida na tsawon shekaru 20 da ɗoriya, ita ce yau ta dawo gida cikin ahalinta. Sannan ita ɗin da bata taso a cikin danginta ba, yau sai ga ta tsundum a cikinsu. Mama, ta faɗa tana riƙe hannun Rahila, sannan ta kalli Daddy. Daddy, sai kuma ta yi shiru, hawaye yana zubo mata. Ta daga kai ta kalla su Abba da su Umma, har da Hajiya da ke ɗakin. Farin cikin sanin cewa su ɗin ahalinta ne ya sa ta yi murmushi. Sannan ta shiga tsakiyar iyayenta ta rungume su tana furta, "Alhamdulillah." Bayan wasu shekaru. Bayan wani lokaci haske ya sake haskawa a cikin Aga Mansion, saboda rayuwarsu ta saiti fiye da farko. Farin ciki kuwa sai dai su san wa wasu, duk da an ce rayuwa ba a raba ta da ƙalubale. Ko a hira ba sa tada zancen Zayya saboda ta riga ta zama tsohon tarihi a wurinsu, kuma suna gudun tada maganar ne saboda Dina. Ko ba komai ita mahaifiyarta ce, ba za ta ji daɗi ba idan ana maganar mahaifiyar tata. Bayan Saif, Dina, Tash da Ikira sun daidaita kansu, aka shiga batun aurensu. Yayin da Jamal ya ce shi fa Amina yake so, wadda ya ga tana zuwa gurin Rahila. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, aka haɗe bikin nasu su shida a lokaci guda. Bayan wasu watanni Fa'i da Diya suka haihu kusan gaba da baya. Fa'i ta haifi ɗanta namiji wanda ya ci sunan dadinsa Suraj, yayin da Dina ta haifi mace wadda ta ci sunan Rahila. Kuma zuwa lokacin gaba ɗaya matasan gidan masu aure sun bar Aga Mansion. Kowa ya gina gidansa na kansa ya saka iyalinsa a ciki, rayuwa sai son barka. Dangane da Rafiq kuwa, duk nauyin ahalin Mustapha ya dawo kansa, har zuwa lokacin da Allah ya wa mahaifiyar Mustapha rasuwa, saboda ta kasa jure baƙin cikin rasuwar ɗanta. Hakan ya sa zaman Mariya ya dawo hannun Rafiq, da haka har Allah ya sa Abdurrahman ya ƙyalla ya ga Mariya ƙanwar Mustapha. A nan fa ya ce to shi dai ya gama ta. Kuma Rafiq ya farin ciki sosai da hakan. Dan a wurin bikin shine uba kuma yayan Mariya. Kuma haka aka yi bikin ba tare da wata matsala ta faru ba. Bayan sun kammala bincike a headquarter, suka saki Nadira da sauran 'yan matan gidan Lantana, dan a cikinsu babu mai laifi. Ita Lantana kanta da sa'ayon aka kai kotu, inda alƙali ya ba su hukunci daidai da aika-aikar da suka yi. 'Yan matan kuma gaba ɗayansu sai da Rafiq ya sa aka sada su da danginsu. Wasu a ciki ma da kansu ya je ba wa iyayensu haƙuri, wasu kuma 'yan uwansu. Yayin da Nadira ta ga babu sarki sai Allah sai ta kama kanta. Tunda a yanzu gidansu ya tashi daga aiki, ita kaɗai ta koma rayuwa a ciki kamar mayya. Sai ta rungumi tuba na gaske, ta riƙe Allah ta bi hanyar manzansa. A haka har Allah ya bata abokin rayuwa, wanda suka haɗu da shi a asibiti inda ta saba zuwa shan maganin cutarta. Kuma ba su ɓoye wa juna komai ba, shi ma ya sanar da ita cewa yana ɗauke da wannan cuta. Da haka aka ganganta aka yi auren. Kowa na zaune da halinsa, dan ba yanda rai ke so aka samu ba, saboda shi mijin nata matansa uku da yara, kuma ba wani abin hannu gare shi ba. Amma da ta gane cewa auren nata shine maslaharta sai ta riƙe shi hannu bibbiyu. Dina. Hannu ta kai ta rufe kula da ta kawo abanta abinci a ciki, sannan ta dubi abban nata da ke cin abincin da ta zuba masa. Abba, Abba Suya da a yanzu ya koma sunansa na yanka wato Jibrin. Ya kalli yarsa da ke zaune a gabansa da katon cikinta na haihuwa yau ko gobe. Na mu ƙauna abbanta. Ina ga aure zan maka. Jibrin ya yi dariya. Wace ce za ta aure ni tsofai tsofai da ni? To ai Abba baka tsufa ba. Babu wacce za ta ga Abba na ta kira shi da tsoho. Jibrin ya girgiza kai yana murmushi. Wallahi Abba da gaske nake. Kuma har na samo maka matar. Ya ajiye spoon ɗin da ke hannunsa jin cewa da gaske take. Wace mara sa'a ce wannan? Mai sa'a dai Abba. Ai ba kowa bace face maman Amina. Kaga haka take zaune ba miji. Kuma kai ma ga ka a nan ba mata. Kullum sai ina jigilar kaiwa da kawowar abinci. Idan kai auren ne ma sai hankalina ya fi kwanciya. Ta dakata tana kallon Saif da ya shigo falon. Sanye cikin manyan kayan da ya sa saboda auren Nasir da ake yau. Ya Saif, ka zo ka sa baki. Na ce zan masa aure ya sa ni a gaba yana dariya. Saif ya zauna kusa da ita yana faɗin, Abba ya kamata ka yarda da batun auren nan. Dan idan baka yarda ba sai ta fito maka a mafarki tana cewa Abba ka yi aure. Saboda a duk sanda Dina za ta buƙaci abu ka ƙi sai ta dinga fito maka a mafarki. Dina ta harare shi, banda sharri dai. Jibrin ya yi murmushi yana duban su. Yanzu tunda kin kawo min abinci sai ki tashi ki tafi, tunda kin ce kuna da biki a gida. Dina ta gyaɗa kai tana miƙewa tsaye da ƙyar, ganin ta miƙe yasa Saif shi ma miƙewa. Zan tafi yanzu, amma zan dawo kan batun auren nan. Suya ya ci gaba da murmushi yana kallon sa suka masa sallama suka fita. Ki zauna a hankali kake mana asara.
Faɗin Saif yana buɗe mata ƙofar mota. Dina ta zauna tana kallon sa, amma bata ce komai ba har ya rufe ƙofar motar. Sannan ya zagayo ya shiga shi ma. Ruhi, dan Allah Abba bai dace da maman Amina ba? Saif da ke tada motar ya kalle ta, sun dace mana. Kuma idan ya auren shi ma sai ya fi samun kwanciyar hankali. Ta gyaɗa kanta, ai ko zan masa aure. Saif ya murmushi yana kallon ta, fitinanniya. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinky.